Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin yardansa da ikonsa ya ƙara haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci na yammacin 22 ga wannan wata na Ramadan, shekara na hijira shekara 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku miladiya, shekara ta 2026. A jiya karatunmu mun shiga cikin Suratu Fatir, inda muka karanta ayoyi kaman guda tara ko? Takwas ne? Na'am. A yau za mu tashi akan aya na 9. Muna roƙo Allah ya datar da mu cikin abin da za mu gabatar na karatu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل الرياح فتصير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Na'am.
ومكر أولئك هو يبور.
Allah madaukakin sarki ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine wanda yake koro iska, fatusiru sahaba, sai ya koro girgije, ya hada girgije a sama, wato ya hada hadari, abinda muke gani muna cewa hadari. Fasuqnahu ila baladin mayyit, sai mu shayar da shi ga ƙasa wanda ya mace, wato ga garin da ƙasanta ya mace, kamar yanzu yanda muke rani ɗin nan, ai ƙasa duk ya bushe. Allah ya ce fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sannan sai mu rayar da wannan ƙasan da da ta mutu. Kazalika nushur, to kamar yanda Allah ke rayar da ƙasa bayan da ta mace, ruwan sama ya sauka, tsirrai su fito, haka nan Allah yake tayar da mutane a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki zai tayar da kowa da kowa tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam har wanda za a haifa na ƙarshe. Duk mai inkarin haka to ya sa ido ya gani, haka zai faru. Domin akwai masu yin inkarin haka cewa Allah ba zai tayar da su ba gobe kiyama. To kamar yadda ƙasa take bushewa, idan da yanzu mutum zai je ya tona ƙasa ya ce zai nemi wani tsiro wanda yake fitar da ciyayi, ba zai taɓa ganin shi ba. Amma haka idan da ruwan sama yana sauka, kwatsam kawai sai ya ga wurin da baka yi tsammani ba, sai ya ga ciyayi suna fita a gurin. To kamar yadda wannan ciyayin suke fitowa, haka Allah gobe kiyama yake tayar da waɗanda suka mutu, kowa zai tashi. Sannan a tattaru, Ubangiji subhanahu wataala ya ma kowa hisabi. Sai Allah ya ce man kana yuridul izza, duk wanda yake neman ɗaukaka, yana neman wani izza, falillahi izzatu jami'a, to izza ga baki ɗaya na Allah ne. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, zuwa ga Allah ne daɗaɗan zance suke hawa. Wal amalu salihu yarfa, sannan ayyuka na ƙwarai Allah ne ke ɗaukaka su zuwa sama.
Duk wanda ya aiki na ƙwarai, za a ɗaukaki aikin shi zuwa sama, a je a ƙididdige masa, a tara masa shi. Duk abin da mutum ya yi na kirki za a ɗauka a je da shi sama a yi mishi tanadinsa. Wanda ke ɗaukan wannan aikin shine Allah maɗaukakin sarki. Wallazina yamkuruna sayyi'at, Allah ya ce waɗanda suke yin mummunan makirci ga junansu, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a gobe kiyama. Wa makru ulaika huwa yabur. Ai su masu makirci gaba ɗaya makircin su yana zamewa hasara a gare su. Wannan aya yana nuna mana cewa duk wani abu da zaka so na girma, kana neman mukami, wani girma ne, wani daraja ne, ka samu ɗaukaka, to ka nema ga Allah, domin Allah shine mai bayarwa. Kuma dan Allah ya baka, kada ya zama da cewa kana walakanta na ƙasa da kai. Kowa ka bi da shi daidai inda Allah subhanahu wata'ala ya bi da shi. Kada ya zama da cewa ka zama mai kafafa akan wanda ka fi shi matsayi, ko Allah ya ɗaukake ka akan shi, kana nuna isa. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya so, inna Allah la yuhibbu kulla muktalin fakur, Allah baya son duk wani wanda ya zama mai yanga sannan mai alfahari, Allah baya son sa. Izza na Allah ne shi kadai, jiji da kai Allah baya so. Ujubun yana ɗaya daga cikin kaba'irul zunub wanda Allah baya son su. Saboda haka kada dan saboda kafi wani ta halitta ne ko ta nasaba, dangantaka, kana da manya, ko kuwa kafi wani dukiya, ya zama na cewa kana nuna isa saboda kafi kowa, to kada ka yi haka, domin ƙarshen ka ƙasa. Kuma to nuna isan akan me? Ɗan adam gajiyayye ne, kana fitsari, kana ba haya, kana wanka ma saboda jikinka kada ya wari, kana bacci, kana cin abinci, kana shan ruwa, duk abu kana yin abin da zai sa dole sai ka gaji. To menene na girman kai din, ko menene na nuna isa? To nuna isa da izza Allah shine shi kadai ne shi. Idan kana neman wani matsayi ne, abin da ya shafi rayuwar duniya, shugabanci, to ka nema a gurin Allah madaukakin sarki, kada ka nema a wurin kowa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum min turab, ai lalle Allah madaukakin sarki shine ya halicce ku daga turbaya, bi ma'ana ya halicce babanku Adamu daga turbaya. Summa min nutfatin, sannan ku kuma aka halicce ku daga dugon mani. Summa ja'alakum azwaja, sannan Allah ya sanya ku dangi biyu, wato mace da namiji, namiji da mace. Wa ma tahmilu min untha wa la tadau illa bi ilmi. Mace ba za ta ɗauki ciki ba ko kuwa ta haifar da wannan cikin, bi ma'ana ta ajiye abin da ke cikinta, illa bi ilmi, face da ilimin Allah madaukakin sarki. Duk lokacin da mace ta samu ciki, Allah ne ya bata, ya san da wannan cikin. Allah ya san lokacin da za ta haife abin da ke cikinta. Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, ba wani wanda za a tsawaita rayuwarsa ya zama mai dogon rayuwa, wala yunqasu min umrihi, da wanda za a takaita rayuwarsa, illa fi kitab, wace yana cikin Lauhul Mahfuz, yana cikin littafin Allah. Wanda zai tsawon rayuwa, Allah ya riga ya san shi.
Wanda zai gajeren rayuwa Allah ya riga ya san shi. Inna zalika ala Allah yasir, sanin wannan a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Wato Allah ya faɗa cikin suratul Hajji, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min albasi fa inna khalaqnakum min turab. Ya ku mutane, idan dai kuna kokonto ne game da tashin alkiyama, to ku sani lallai daga turbaya Allah ya halicce ku, ya halicce babanku Adamu. Summa min nutfatin, sannan ku ƴaƴan shi aka halicce ku daga ɗigon maniyi, wani ruwa wanda gaba ɗaya ba shi da wani kauri ma na a zo a gani, ruwa ne mai rauni. Manzo Allah ya faɗa, inna ahadakum yajma'u khalquhu 40 yawman nutfatan. Lallai jimlan halittan kowane ɗayan ku kwana 40 ne yana ɗigon maniyi. Kuma malamai suka ce yayin da miji ya sadu da matan shi, ba kowane maniyi ne ke shiga mahaifa ba. Za su iya ƙwayan mani ƙwaya na haihuwa za su iya shiga kusan miliyan, amma guda ɗaya ne wanda zai bi ainihin wannan wurin da zai je ya zauna har a samu haihuwa. In Allah ya kaddara cewa mace za ta ɗauki ciki, to a duk lokacin da dai aka sadu da ita, sai Allah subhanahu wataala ya buɗe daidai wannan gurin, sai wannan ƙwayan haihuwa ɗin sai ya wuce, na maniyi ɗin kenan. Amma ba duk maniyin da aka sadu da mace ba ne take samun haihuwa. Ko da kuna da lafiya kalau da kai da ita, dukan ku masu haihuwa ne, ba kowanne ba ne daga saduwa kawai shikenan sai mace ta ɗauki ciki ba, a'a. Allah ne yake zaɓa ya tantance wani lokaci ne ya dace ta ɗauki cikin. To a lokacin da wannan maniyin ya shiga, ya zama na cewa eh, Allah ya tabbatar da cewa wannan maniyin zai zama ɗa. To kafin ya koma ya rikide ya zama gudan jini, sai ya kai kwana 40 cif yana ɗigon maniyin shi. Da ma'ana yana juyawa a hankali, yana juyawa har ya koma ya zama gudan jini. Shi ma jinin sai ya kwana 40, kaga an samu kwana 80 kenan. Yayin da ya kai kwana 80, sai ya sake ci gaba da rikidewa yana zama tsoka har ya zo ya zama tsoka ɗin gaba ɗaya kwana 40. An samu kwana nawa? 120. Kaga wata 4 kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yunfaku fihi ruha, sannan sai a busa masa rai, a aiko da mala'ika ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, ya umarce shi da ababai guda huɗu. Bi katabi rizqihi, a rubuta masa arzikinsa. Kowa tun yana ciki an riga an rubuta arzikinsa. Wallahi duk abin da ya zama naka ne sai ka mallake shi kafin ka koma zuwa ga Allah, ba makawa wannan. Komai jinkiri, nawa nawa ne daga cikin mutane za a ga mutum sai ya tsufa kafin ya samu arziki. Saboda haka in Allah ya kaddari cewa za ka yi arziki, in Allah bai kaddara ba, ba za ka yi ba. To a daidai lokacin an riga an rubuta arzikin mutum. Wa ajalihi, a rubuta ajalinsa, yaushe ne zai mutu, ƙarshen shi yaushe ne, an riga an rubuta. Wa amalihi, ayyukan da zai yi, zai gabatar a duniya, aiki mai kyau ne ko mummuna, duk an riga an rubuta. Sannan washaqiyu na sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna, duka an riga an rubuta. Shine manzon Allah sallam da ya karanta masa sahabbai wannan, ya ƙara karanta musu hadisi na lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a gadon bayan Annabi Adam, sai ya fitar da ‘'ya'yan da Annabi Adam zai haifa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Shikenan sai Annabi Adam ya tambayi Ubangiji subhanahu wataala, su wane ne waɗannan farare masu ƙyallin nan? Sai Allah subhanahu wataala ya ce duka ‘yan aljanna kenan, waɗannan masu duhu kuma su ne ‘yan wuta. Yayin da manzon Allah ya faɗa masa sahabbai wannan, sai sahabbai suka ce a'a, to ai abin da za a yi kawai shikenan, sai kowa kawai ya daina yin aiki, ya daina ibada, tunda kowa ya san me Allah ya riga ya san makomin kowa da kowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku yi aiki din, domin aiki din shine ke gwada mutum ya yarda Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicce shi. Wato jarabawan da Allah ya ɗaura ma ɗan adam shine ya jaraba shi ya gani wane ne zai biyayya, wane ne ba zai biyayya ba. Saboda haka ku yi aiki. To mahalli shahid, ana haifan mutum, ana jimilan halittar mutum a cikin kwanaki 120, shine a lokacin ya riga ya zama mutum. Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, muna tabbatarwa kuma da shi wannan jariri din a cikin mahaifiyansa yayin da aka gama busa masa rai har zuwa lokacin da za a haife shi. Shi yasa Malaman fiqh suka ce idan dai mutum ya aure mace sai ta yi wata 6 a gidan shi sai ta haihu, to ɗan nashi ne. Amma idan ya gaza wata 6 to ba ɗan shi ba ne. An gane? Idan dai har ta kai wata 6 a gida, to shikenan ɗa ya riga ya zama naka, ko da shigar da shi ta yi. Na'am? A to wata 6 ba ya zama nashi ba dai kuma 8. Wato ana nufin daga wata 8 abin da ya yi sama, upward ko? Yawa, daga 6 zuwa sama kai, to ɗa ya riga ya zama na mai gida. Saboda Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, ko? Ai ba shi ne yake haihuwan ba. Nawa nawa ne za a ga daga cikin ƴaƴan mutane ba ƴaƴansu ba ne, kuma suna ta wahala da su kuma ba su sani ba. Wata baiwan Allah ta tura da wani tambaya, tana tambayan Farfesa Mansur Isa Yelwa, na ji wannan karatun nashi. Ya ce ta turo da takarda tana tambaya cewa tana da ‘'ya'ya guda 5, amma ‘ya'yan nan gaba ɗaya ba na mijinta ba ne, kuma mijin ya rasu, sun ci gado. Yanzu ita babban damuwanta, gadon da suka ci ɗin ne ya cancanta su ci ko bai halatta su ci ba gadon. Wai ‘ya'yan gaba ɗaya ba nashi ba ne, shi baya haihuwa, amma shi har ya koma zuwa ga Allah bai san baya haihuwa ba. Shi dai tunda ta zo kawai ya ga ko da yaushe ana samun ciki a haifa da sauransu. Kai ta wahalan siyar rago maɗan wani, ka yi wahala da shi gurin karatu, gurin lafiyan shi, gurin cin shi, gurin shan shi, alhali ba naka ba ne. Irin hali da muke ciki kenan a ƙasar nan. Amsan da ya bata cewa lallai yaran za su ci gado, saboda me? Allah ya riga ya faɗa, manzo Allah sallallahu ya faɗa alwaladu lil firash, shi ɗa na mashimfiɗi ne. Bi ma'ana idan mace in dai har kai baka da sanin gaibu, baka tunda baka da sanin gaibu, baka san ɗanka ne ko ba naka ba, ta haifa ta ce naka ne, kuma ka tabbatar da cewa kun yi aure da ita, to shikenan ɗanka ne. Saboda haka sun ci gadon su, su sun ci gado, amma ita ya rage nata da ubangijinta. In Allah ya ga dama ya yafe mata, inda ta nema yafiyan kenan ta tuba. In Allah bai ga dama ba kuma ya yi mata azaba. Kuma akasari waɗansu suna haka ne don saboda me? Kawai a tara gado, wai a ci gado kawai shine kawai a ci gado. Haka aka ce wani bawan Allah yana da wata bata, tana da ‘'ya'ya guda 5, ‘ya'ya mata ne zalla. To yana so ya samu magaji namiji, sai ya auro wata mace. Kawai ba daɗe ba shikenan sai ya mutu. Sai aka gwada, sai wancan amaryan tana da ciki. Allah ya taimake ta, ta samu ciki. Shikenan ita uwar gida ta shiga gidan boka. Kar wannan ta haifi namiji, lalle ta haifi mace. Ita ma amarya sai ta shiga gidan boka. Ita ma damuwar ta haifi namiji. In wannan ta turo nata, wannan ma sai ta turo. Na bakin malamin da yake ba da bayanin na ya ce yanda ka san kamar China masu tura. Wato ya kawo kisan ne akan maganar yawan fati da mata suke yi a yanzu. Domin saboda abin mamaki, yayin da ita amaryar nan ta tashi haihuwa, sai ta haifi ‘ya'ya maza guda 2 tagwaye. Kaga yana abin da su ainihin mata ba sa so kenan, su yi shekara da shekaru sai ka ji ma yana wahala, na zo da shi tare sai da an yi arzikin tare, muka yi arzikin tare, amma wata kawai ta wata ci ne ba gaira ba dalili, bayan kowa arzikin shi yake ci. Ya ce a lokacin da ta haifi ‘ya'ya maza guda biyun nan, ranar suna sai da ta haɗa faci. Ka duba kuma a gidan mamacin ba ruwanta da mutuwan shi, tunda dai ta haihu ko shikenan a yi fati kawai. Ko ana waƙa na kunsa mata bakin ciki na wai ta kunsa ma uwar gidan bakin ciki. To mahallin shahid, mun yi bayani abin da Allah ya faɗa na jimlan halittan kowane ɗan adam. To wannan ya taƙaita ne ga ɗan adam ko kuwa da dabbobi da sauran ababai? Dabbobi nasu daban. Domin idan ka lura, dabba idan ta ɗauki ciki ba ta yawan adadin watanni da Sai dai daga cikin dabbobi akwai masu yin wannan ko? Kaman sa ko akuya ko? Amma kaman kaza tana haka ne? To, kaga sati 3 ne ma sai ta haifa kwan. Amma daga cikin dabbobi akwai wanda su Allah ya sa musu kamar na ɗan adam ɗin, za su yawaita waɗannan watannin, sannan a busa ma ɗan rai ya fito. To Allah madaukakin sarki ya ce idan dai kuna kokonto ne da tashin alkiyama, to ku sani ainihin mahaifinku Adamu, annabi Adam, daga ƙasan ma aka kwaɓa aka yi shi. Yasa Allah ya ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. Daga gare ta, daga cikin ta aka fitar da ku, sannan cikin ta ake komawa da ku, sannan kuma akan ta ne ake ƙara tara ake tayar da ku a karo na ƙarshe, wanda za a haɗa ku baki ɗaya a yi muku hisabi. To Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, wanda aka tsawaita mashi kwana, ba wani wanda za a tsawaita kwanakin shi, za a tsawaita su ya zama mai dogon rayuwa. Wala yanqusu min umrihi illa fi kitab, da wanda kuma za a gajarta rayuwansa face yana rubuce a cikin littafin Allah. Allah ya riga ya san adadin shekarun da kowa zai yi. Kowa Allah ya riga ya san adadin shekarun da zai yi, yana yi kuma ba rage ba ƙari. To wanda ake tsawaita musu rayuwa, malamai suka ce su ne wanda suka keta na shekara 70. Wanda ake gajarta kuma shine kamar daga 50 zuwa ƙasa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umman shi 60 ne ila 70. Al'umma manzo Allah sallallahu adadin yawan shekarun su su daɗe kenan shine 60 zuwa 70. Amma wanda ya zarce 70 kaga an bashi tsawon rayuwa din ke. Tunda har yanzu akan samu masu 100, masu 90, masu 80 ko? Akan same su ɗaya ɗaya, amma su ne mafi ƙaranci. Amma masu 70 ɗin dai down ɗin su suka fi yawa ko? Ko in ce ma wanda ba su kai haka ɗin ba su suka fi yawa. Domin yanzu a masallacin nan kila zan ce mutane biyu ne ko uku ne ba su 70. In ma an kai kenan. Yana kana leƙe baba ne kawai za mu ce ai ko? Sai mai shari'a ko? 70 na ce. Da saura ko? To, kaga da saura ma. Amma kaman baba dai mun san zai iya kai 70. To ka gani. Bai ma kai ba ko? To ka gani. Amma kaga mutanen da su kuma suna zarce haka sosai, 100 da 200 ma 100 kaza. Amma mutanen zamanin manzon Allah sallam su kuma Allah ya takaita musu rayuwarsu. Sai dai kuma rayuwarsu kuma ya fi na waɗancan albarka. Kaji. Allah da ya gajarta mana rayuwa sai ya sa kuma albarkar rayuwarmu kuma ya fi nasu, ya fi na waɗancan al'ummomi da suka gabata. Shi yasa manzon Allah sallam da yake tare da sahabbansa ya ce, ya kuke gani idan da za a ce a kasa al'umman duniya tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa ƙarshe, a kasa kashi huɗu, a ce ku ne kashi ɗaya wanda za ku shiga aljanna? Sahabbai suka yi farin ciki, suka yi murna, suka ce muna fatan haka. Manzo Allah sallam ya ƙara cewa ya kuke gani a kasa kashi uku, a ce ku ne kashi ɗaya cikin wanda za su shiga aljanna? Suka ƙara farin ciki. Manzo Allah sallam ya ce ni kuma ina muku fatan a kasa kashi biyu, ku ne kashi ɗaya. Da ba al'umma manzo Allah ya suna da yawa. Sannan kuma su ne mu ne za mu fara shiga aljanna, Allah ka samu a gaba gaba. Manzo Allah sallam ya ce ranar kiyama za a nuna mashi annabawa, akwai annabin da zai zo ba ma kowa a bayan shi, ba wanda ya imani da shi. Ya yi iya duk wa'azin da ya yi amma ba wanda ya bi shi, ba wanda ya imani da abin da yake kira. Akwai annabin da zai zo mutane 10 suka bi shi, akwai wanda mutum ɗaya da ya bi shi. Ya ce ana nunnuna mashi annabawa da mabiyansu, kwatsam sai a nuna mashi wani wuri, ya ga wurin ya yi duhu saboda tarin mutane. Sai ya zaci cewa al'umman shi ne, yayin da ya leƙa wurin ya je wurin, sai a ce mashi ya waɗannan al'umman Musa, al'umman Annabi Musa ne. Saboda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yawan mutane sai Annabi Musa. Sannan ya ce sai a nuna mashi wani ɓangare, wani gefe, sai ya ga al'umman shi ne wanda sun ninninka na Annabi Musa ɗin ninkin ba ninki.
Sai a ce to wannan ɓangaren kenan, sai a ƙara nuna mashi wani ɓangaren, ya sake ganin waɗannan masu ninninka waɗannan, kuma duka al'umman shi ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku haihu da yawa in yi alfahari da ku, amma a haifa mai ƴaƴan ƙwarai, ba ƴaƴan da mutum yana da su sun kai 70 bai san su ba ma. Inda zai ga wani ɗan shalayi bai san cewa wani ɗana ba ne, ba akwai su ba. Wai wani malami ya ce sai mutum ya ɗauki calculator ba ta ga yana lissafa yaran shi. Ɗakin wancan an samu kaza ko? Kamar na taɓa wurin wata mata wuri kamar tana da ko? Abin kenan fa, kuma duk wallahi akasari Hausawan mu ne masu wannan. Kawai yana samun kuɗi kawai shi ya je ya aure kawai. Ya aure ya biya bukatun shi ya samu ƴaƴa kawai shikenan, suna ɗan fara girma sai ya tura su kawai. Eh, duniya ta kula mishi da su. Duniya ta rere mishi ƴaƴan. Malam Isa Alifa, Malam Isa Yalwa ya ba da wani labari, ya ce wani bawan Allah ya fitar da zakka kuɗi mai yawan gaske. Sai zo gurin shi ya ce wa ya dace ya bayar da shi zai ba da zakka ne. Sai ya ce a'a, ga makocinka da katangan shi ya faɗi, kana ganin gidan shi, ka bashi mana. Ai an fi so ka ba makoci ne zakkanka. Sai ce ina, ba zai bashi ba. Ya ce me dalili? Ya ce wallahi ina bashi zai je ya ƙara aure ne. Ya kamata ya gina gidan, ya ɗaga gidan shi, ya kama sana'a, amma wallahi zai ƙara aure. Sai Malam Isa ya ce to ka bani kuɗin, ni zan kira shi in mishi nasiha don in bashi. Sai ya bashi kuɗin kuwa, ya kirawo shi ya mishi nasiha, ya ce kaza da kaza, ka ji tsoron Allah, ga kada ya ga kada wannan, ka ga yadda gidanka yake, wani da ya ce ba zai baka ba, amma na sa ya bani don saboda a baka. Yana munna an bashi. Ya ce wallahi bayan sati 2 kawai sai ji labarin wai wannan ya kama wani gida wani anguwa. Wai dama ko wata bazaurar da yake nema tun da ya samu wannan kuɗin. Abin ne ba ya samu. Kuma sannan a haifa yayan a tura su, ku zo ku kula da su, ku ciyar da su, ku shayar da su. Ga sunan da yawa a gidan mai a roƙe ka, ka rasa an kawo su karatu ne ko an kawo su bara ne uku. Ka rasa wani time ne suke yin karatu uku. Yanzu dan Allah maƙotan mu ɗin nan, ƴan uwanmu wanda ba musulman nan ba, haka ne ƴaƴansu suke? Kana ganin ƴaƴansu suna wannan, amma sai namu wani baƙin cikin ma ga har da matan aure, manyan mata, yau su zo wasu suna yin bara. Wallahi ka gode ma Allah idan ka ga ba babanka a cikin irin wannan. Kuma wasu daga cikinsu suna da ƴaƴa kuma suna taimaka musu, suna musu abin da ya dace, amma ina ba za su gode ma Allah ba, lallai sai sun fita wannan roƙon. Akwai matan da da take yawan wucewa nan kullum ta zai gaji dan Allah taimaka mata ba ta ci abinci. Wallahi Ahmad Babayo ya ce akwai lokacin da kusa da hotel da yake cin abinci ne, restaurant haka, da ta zo ta roƙe su ya ce to a zuba mata abinci. Da aka zuba abinci ta ce ba za ta ci ba, ita kuɗin take so. Kuma ya ce abincin har da nama, ya sa an zuba mata abinci shinkafa ne na 500 da naman 500. Ta ce ita ba abincin take so ba, kuɗin da take so. Dan kawai ta ce za ta ci abinci sai a ce an ba ta abinci. Ga ta da fushin tsiya. Tana zuwa na idan dai ta yi roƙo, ta yi roƙo, ta gama kula ta ba, sai ga ta yi tsaki ta yi gaba. Wata babu haka, kwanan nan ne na gaba ta zuwa. To wallahi haka suke. Allah ka shiryar da mu da al'ummar mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ma yastawil bahran.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah maɗaukaki ya ce wa ma yastawil baharani, teku guda biyu ba za su taba zama daidai wa daida da kowansu ba. Teku ne da Allah subhanahu wataala ya saukar da ma'ana ruwa dai ruwa nau'in shi biyu ne kawai. Akwai mai daɗi a baki, akwai mara daɗi. Ba yanda za su zama daidai wa daidai ai ko? Allah ya ce haza azbun furatun sa'igun sharabuhu. Wannan shi mai daɗi ne, Allah ya saukar da shi mai daɗin sha ne, yana Yana tafiyar da kishi idan aka sha shi. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma shi mai tsartsi ne a baki, idan aka sha ma baya kashe kishi. Ba haka ba ne? Kamar ruwan rijiya ko ruwan wani tafki, sai ka ji ba shi da daɗi. Amma ruwa na yanzu mu kaman garin nan dai Allah ya albarkace mu aiko, duk da akan samu wani wurin kaga yana gishirin, amma mafi yawanci fa sai ka ji ruwan mai daɗi ne abin shi. To kaga ba za su zama ɗaya ba. Ko misali a ce ruwan sama da yake zubowa da kuma ruwan da yake gudu a teku, daɗin su ba ɗaya ba ne. Malamai suka ƙara cewa akwai ruwan da ma a haɗe suke, amma kuma suna da bambanci a ɗanɗano da kamanni ma. Kamar yadda Allah ya ce marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Suna nan a Afirka akwai, a ta ƙasashen can ma duk akwai su. Za a ga ruwa gashi a haɗe ne, amma ɗaya baya shiga ɗaya, amma a haɗe suke. Wannan kalan yayi kamar milik, wannan kuma yayi kamar wani ja haka. A haɗe suke, amma ɗayan baya iya shiga ɗaya. Kuma da zaka ɗanɗana wannan, zaka ji shi daban, wannan ma zaka ɗanɗana zaka ji taste ɗin shi daban a baki. Kuma aka ce inda zaka ɗiba na gefen nan ka zuba a nan, wallahi zai dawo. Kaga wannan duk ikon Allah ne, ba wanda ya sai haka sai Allah. Sannan idan da za a kawo ruwan gishiri da ruwan daɗi a mixing nasu, dole a bakinka za ka iya bambancewa ai ko? Za ka iya ji cewa ruwan nan bai zama full na mai daɗin ba, bai kuma zama full irin na mara daɗin ba, ko ba haka ba? Bakinka zai nuna maka. To shine Allah subhanahu wataala ce ba za su taɓa zama iri ɗaya ba. Wa min kullin ta'kuluna lahaman tariya. Allah ya ce amma dukkan su a cikin su, a cikin tekunan kuna iya samun abinci na nama wanda kuke kamawa ɗanye sharaf ku ci. Shine malam ya ce kaman kifi kenan, huwa sama, da kuma duk abin da ya shafi nau'uka na dabbobin cikin ruwa, domin Allah ya halatta mana duk abin da ke cikin ruwa, kuma za a ci shi ne ba tare da sai an yanka ba, saɓanin wasu fahimtan wasu wanda aka same su ne yanzu yan Qur'ani zalla kenan, su kowane abu sai an yanka tukunna a ci, ko dole sai an yanka kafin a ci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana uhilla lakum mulmaitatani waddamani, an halatta muku matattu guda biyu da kuma jini guda biyu. Matattu guda biyu shine duk abin da ke cikin ruwa in dai ya mutu halal ne zaka ci, ba wai sai an yanka ba. Shi kuma ɗayan shine fara. Fara an halatta maka cin shi ba sai an yanka ba. To waye ma zai kama fara ya ce sai ya yanka tukun kuma ya ci? To ina jinin ma a jikin shi? An halatta muku cin waɗannan. Sannan damani, jini guda biyu da aka halatta shine malamai suka ce hanta da sefa, domin su kaman jini suke a jikin dabba ai ko? Saboda akwai masu tare jini idan yayin da aka yi yanka, idan ya daskare ko, akwai masu tarewa su soya su ci, to wannan haramun ne. Kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka halatta muku din su ne wannan sefa da kuma hanta, su aka halatta muku, domin dukan su jini ne. Sannan duk dabban da ke cikin ruwa an baka dama ka ci, kwaɗo ne, ƙaguwa ne, dodon koɗi ne, makankani ne, duk ga su nan. An cewa yana da 99 protein ne a ciki, gon ji dai wata likita da zuwa bincike da muke. An ce yana sa yana ƙara lafiya sosai. Akwai malamin da na ji ya faɗa ma, ya ce a ƙasan waje wani wurin ma in ka je akwai wata ɗan da naman shi ne zalla a wurin. Mu ne kawai ba mu da manya-manyan su ana aiko, amma wani gurin suna da manya-manyan su ta yadda idan aka fasa za a ga nama ne a ciki a ciki. Kitse ne gashi nan sarai. Ana dafawa ce ba laifi ba ne ba. Da manya-manyan kwaɗi su kunkuru duk ana ci. Guza ana cin shi, dorina, kada, duk wanda mutum ya samu dama, maciji ruwa duk ana cin su. Kun san akwai maciji a ruwa ai ko? Manya kuwa na ƙarshe duk ana cin su. Duk wanda mutum ya samu dama ya ci, in ba zai ce ba kada ce a'a ni na haramta, a'a kar ka kuskura ka haramta abin da Allah ya halatta, sai dai kawai ka ce kai ba za ka iya ci ba. An zo da naman damo ma manzon Allah sallam, sai manzon Allah bai ci ba. Ɗaya daga cikin sahabbai yana ta kallon manzon Allah yana yi kaman zai ɗauka ya ci. Manzon Allah ya ce ka ci mana, ni dai ban saba gani ba ne a gurin mu, ba mu saba da shi ba, shi yasa. Saboda kowane yanki suna da irin kalan abincin su ai ko? Na wani wurin ba za ka iya ci ba, wani kuma shi in ba wannan ba ne shi ba zai iya cin naku ba. Amma duk abin da ke cikin ruwa an halatta mana su mu ci.
To manzo Allah subhanahu wataala ya ce wa min kullin takuluna lahaman tariyan, dukkan su cikin waɗannan tekuna ɗin guda biyu, da mai daɗin da mara daɗin, kuna kama kifi ko kuna kama ababen cikin ruwan da ke ciki ku dafa ku ci. Wa tastakrijuna hilyatan talbasunaha, sannan kuna fitar da kayayyakin ado daga cikin ruwan wanda kuke sawa a jikinku, irin su lu'lu'u da marjani, irin dai ababen ado na mata kenan da ake samu a cikin ruwa, ko ababen da ake yin zobe da su, ko a yi a kera dai wasu kaman su agogo, duk ana yi da su, duk a cikin ruwa ake samu. Allah ya ce wataral fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi, zaka ga jirgin ruwa yana keta tsakiyar ruwa, yana keta igiyar ruwa, yana tafiya a cikin ruwa. Litabtagu min fadlihi, dan ku nema falalan Allah, da ma'ana ku yi kasuwanci. Domin duk wani abin da za a kawo mai girma daga ƙasan waje, daga ina ake bi da shi? A jirgin ruwa, ko ba haka ba? Shine zai shiga da shi. Saboda haka ba abin da aka fi yin kasuwanci a cikin shirin jirgin ruwa, musamman ma ga mu ƙasa Najeriya wanda ba mu kera komai, komai sai an zo mana da shi. An ce a shana wannan sai daga ƙasan waje, ko abin tsokale haƙuri, ko yanzu kila ana kerawa nan uku toothpick, o shine kawai ke nan, ko komai sai daga can za a kawo. Saboda ha'inci ko in ce ragwanci, mun zama ce mazaune, komai sai dai a mana. To Allah madaukakin sarki ya ce duk ana samun waɗannan dan saboda wala allakum tashkurun, duk kun samu waɗannan ne ni'imomi na Allah madaukakin sarki dan ku zama masu godiya ma Allah madaukakin sarki. Duk wannan an yi muku ne. Yanzu ka duba, ko dabba ne, ko akuya ne, ko sa ne, ko me, Allah ya hore ma ɗan adam. Ku kama ku yanka ku ci. Yanzu ga sallah ya kusa, ka ga yadda ana kayar da shanu. Saniya ko guda ɗaya, inda ce za a ba shi hankali irin na ɗan adam, ai kun san kun yi ƙarya ko ku 10 ne ku je mishi ko? Amma yaro ƙarami guda ɗaya zai kora guda 100 ma ya tafi da su. Kowanne kuma yana mashi magana, kaga yana bin umarninsa. Allah ya hore mana kenan. Kuma duk Allah ya mana wannan ne fa dan saboda me? Mu gode ma ni'iman shi gurin bauta masa. Kana ji kana gani, inda za a kama ɗanka irin masu yanka mutanen nan su yanka, ba za ka ji daɗi ba. Amma su dabbobi suna ji suna gani, za a kama ɗansu ko babansu ko a yanka shi ko mamansu a gabansu, kuma a ci ba yanda za su iya. Ƙarari su yi kuka na daidai wannan lokacin da bakin ciki, shikenan ya wuce. Amma kai da aka maka haka, wataƙila ma sanadiyar mutuwanka kenan saboda bakin ciki, musamman in dai an aikata haka ɗaya a gaban ka ne. Kuma duk Allah ya mana wannan ne saboda mu gode ma ni'iman da ya mana. Godiyan ko shine ku yi mishi bauta, haƙiƙanin bauta. Ga dawakai za a hau su, ga jaki, ka duba irin wahalar da ake wahalar da jaki. Ka je ƙauyuka ka ga yadda ake wahalar da shanu gurin noma. Ga raƙumi duka zai dogon tafiya ana kan shi. Wanda ma na fito saya musu shine irin shanun da ake noma da su. Tsakiyar hancin su ne za a huda, a sa wani katon igiya a ciki, a kawo wani katon itace a ɗaura a wuyansu, sannan wannan igiyan shine ke jan galman da yana tonon ƙasa. Kuma duk wannan fa sun fi ƙarfin ku, inda za a bar ku dai a yi faɗa dai da kai da su dai, ka san cewa ba za ka sha ba. Amma ka sai ga ɗan adam yana sarrafa su saboda me? Allah ya riga ya bashi su a hannunsa. Kuma duk wannan neman sai ku ci shaɓa a bagas kawai, ku zo kawai ku yi ji daɗin ku kawai ku tafi a bagas, Allah ya ƙyale ku. Ai ba zai yiwu ba. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasa, ku kuna zaton cewa an halice ku ne don wasa kawai, ku zo ku yi sharholiya a duniya ku koma. Sannan mutum kaga ya ki bautan Allah, amma ana cewa Allah ya samu aljanna, ka ya ce firdausi. Eh, shi firdausi ma yake so. Eh, dawa manzon Allah ya ce za mu roƙi aljanna, mu roƙi Aljannatul firdausi. Amma sai kai ƙoƙari kai me? Kai aiki, ka dage kai aiki, ka dinga tuna ni'imomi da Allah ya maka irin waɗannan. A da mutanen da duk tsawon gari in sun yi sa'a kenan su je a raƙumi ko a doki ko a jaki ko a alfadari. Amma yanzu ku ga mota, Akwai motar da idan aka hau, ko irin tuddai na kan hanya ko kwari baya ji, kai ba za ka sani ba, sai dai ka ji kawai ka je gari kawai. Duk ga su nan. Na'am. Komai Allah ya sau, ga jirgin sama, gurin da da sai an yi tafiyan watanni kafin a tafi, amma cin awanni kaɗan kawai za a isa. Awa 4 ko awa 5, 6 mutum ya tafi ƙasan Saudiya, wanda a da an ba mu tarihi iyayenmu masu tafiya ƙasa, mutum sai ya kai kusan rabin shekara yana tafiya, ya kwana wannan garin, ya kwana wannan garin, ya kwana wannan garin, shi dai har sai ya ji ya sauke farali. Amma mu gashi nan a lokaci kaɗan mutum zai je kuma ya dawo. To kaga mu ni'imomin da mu Allah ya mana ya fi na waɗanda suka riga mu ai. Kaga tambayan mu zai fi nasu kenan. Yanzu miya wannan za ma wani a gida sai an haɗa kayan miyan kala kala, in ba sa wani ɗaya daga ciki ba, ba zai ji daɗin shi ba. Irin yadda da kwata kwata sai dai a yi miya da daddawa an gama kenan, mutum ya ci ya kuma ji daɗi. Amma yanzu ka ji an ce a sa kori, a sa jino, a sa kori wane ne da sauransu, duk ga sunan, sai an sa tukunna a ji daɗin yin miya. To hakan me zai hana ku gode ma Allah? Allah ya ba ku waɗannan, duk waɗannan abun Allah ya ne don ku. Ta yaya za ku gagara godiya ma Allah? Nan ku da zuwa, nan ku da zuwa. To saboda haka Allah ya ce ya muku waɗannan ne wala allakum tashkurun, don ku zama kuna godiya ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Na'am, Allah maɗaukake ce yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil layl. Allah shine yake shigar da dare cikin ini, sannan kuma yake shigar da ini cikin dare. Wato wani lokacin kaga muna longer day ko wani lokacin muna shorter day, ko kamar yadda ku masu geography kuke faɗa ko wani lokacin kaga ini ya fi tsayi ko wani lokacin dare ya fi tsayi, shine bi ma'ana dare ya shiga cikin me kenan? Ini. Ko kuwa ana nan ana nan kana kallo yanzu dai gashi dai ai muna ini ne ko, ana nan ana nan sai ga ini ya ɓace, dare ya ne ya shiga. Haka zalika idan ka kwanta safiya yayi, ai riga yi sallan asuba, kana kallo ana nan ana nan haske na shigowa har sai me kaga wannan daren ya ɓace, ya koma ya zama me? Ya zama ini. Kuma kullum yanda ake yi kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, sannan Allah ya hore muku rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, kowanne yana gudana ne zuwa ajali sananne, zuwa lokaci, bi ma'ana zuwa ranar tashin kiyama ko lokacin da Allah subhanahu wataala zai karar da komai na duniya. Domin Allah ya ce idza shamsu kuwirat, idan aka nade rana ai ko za a lulluɓe ta a nade ta, ana nan ana nan rana zai zama babu, watan ma zai zama bash, to saman ma za ta tsatsage ai. Idan sama'un fatarat, za ta kekkece gaba ɗaya ya zama ba ta. To dama a wannan gurin suke, to ina za su kasance? Allah su ya tafiyar da su, kowanne ya riga ya tafi ba shi nan. Kuma wannan rana da kullum muke ganin shi, Allah madaukakin sarki ya yi mana ne don saboda me? Litabtagu min fadli, ku fita ku nemi falalan Allah a ciki kowane ini kenan ko a fita a yi yawo. Kuma rana shine ke sa abincin gona idan dai aka shuka ya me ya samu tsirowa, ya yi girma, ya samu ƙarfi. Yanzu idan da Allah zai ɗauke ranan shi, in ja'ala Allahu lakum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilailin taskununa fihi.
Idan Allah ya ɗauke daren shi baki ɗaya wanda kuke samu kuna hutawa, da Allah ya ce waje annan laila libasa, an sanya muku dare ya zama gurin hutu. Idan Allah ya ɗauke gaba ɗaya, man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fi, waye wanda zai zo muku da kuma wani daren wanda kuke hutawa irin shi? Akwai wanda ya sai zo da shi? Allah ya ce za a yi ta zama rana ne tutur, ini ne ba wannan ranan. Haka zalika idan Allah ya ɗauke muku inin baki ɗaya, ya zama na cewa ba haske sai daidai, Allah ya ce man ilahun yatikum, man ilahun ghairullahi yatikum bidiya'in taskununa fi, ko waye wanda zai zo muku da inin wanda kuke fita kuna dema a ciki? Babu. Idan da zai zama na cewa dare ne tutur, ba ko ba, dare ne kawai kullum ba haske. To kaga a cikin haka akwai aya, an yi ne ga masu hankali. Allah zai ba ku rana, idan dai aka kai kwana 2 rana bai fita ba, ana cikin damuwa. In dai har da za a kai kwana 2 a ce rana bai, misali ka lura da lokacin damuna, in dai kullum ana ruwa sai ga dan adam ya shiga damuwa, ko shi an hana shi fita ya je nemo abincin da zai ci. Malam ya taɓa ba mu labarin wani nan, wai shi Iliya, wai kuturu ne shi, sai ya fita tukun ya bara ya samu abinci ya ci. To an yi ruwa tun da daddare, ana ruwa har safiya, har rana, har yamma, an sake kwana ana ruwan. Shikenan sai ya wani magana, Allah ya tsare, wai Allah baka san na jin yunwa ba ne, ba za a ɗauke ruwan nan fitan jini ba abinci ba. Ya gama magana kawai sai walƙiya ya kai ta kyal, sai wani ne Iliyasu askari da kyau. To kaga Allah kenan in ya ga dama sai ya bar wannan ya zamana ba ka da ta cewa ba inda ka isa ka gusar da wannan ruwan, in dai da za a kai ruwan sama, sai dai in ka ga dama ka fita a ciki ka je ka nemi abincin. In ba ka da ikon fita kuma wannan yanayin haka dole ka haƙura kai ta zama. To amma Allah cikin rahaman shi sai ya mana ruwan ya tsaya, a yi mana daidai irin wanda zai muke da buƙatuwa da shi. Mu mun gode ma Allah ma ta yankin nan ba mana ambaliyar ruwa. Za a yi mana ruwan daidai wa daida, daidai da wadatuwanmu. Mu yi noma, sannan noman ya tsira, mu girbe, mu kawo gida, amma kuma duk da haka sai mu gagara gode ma Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki ya ce, zalikumullahu rabbukum. Wannan shine Ubangijinku Allah, wanda duk abin da aka yi ta lissafowa tun daga farkon suran nan, shine ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, shine ke gudanar da tafiyan jirgi a cikin ruwa, shine ya san macen da ta ɗauki ciki da lokacin da za ta haifar, shine ya halicci, shine yake ba ku dama ku kama arzikin cikin ruwa ko ku samu arziki a cikin ruwa. To duk gaba ɗaya shine Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangijinku Allah. Lahul mulk, wanda shi ke da mallakan duk komai da komai, komai nashi ne, ba wanda ya kuma tarayya da shi gurin haka. Sai Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu abun bauta kuma bayan Allah. Wanda yake kiran wani abun bauta wanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, wannan abin da yake kira fa baya iya mallaka mashi ko da qitmir. Qitmir shine kamar irin abin da idan mutum ya buɗe dabino akwai wani leda a ciki ai ko? To wannan abin shine malamai suka ce ko kuwa a cikin dabino akwai wani dan hanci mai wani dan zare haka a cikin ƙwallon, duk dai ai ka san dan kankanin abu ne ai ko? To wanda ake roƙo ɗin nan kuma bayan Allah an maida shi abin bauta, baya iya mallaka muku ko da wannan, ko zai iya. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun fasami'ula, ana buga muku misali, ku saurara ku ji. Innal ladzina tad'una min dunihi la, innal ladzina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaban, waɗanda kuke kira kuma bayan Allah ba sa iya halittan koda kuda, ba za su iya halittawa ba. La yakhluqu zubaban wala ula, koda kuwa sun yi tarayya duk gaba ɗaya waɗannan ababen da ake bautan su, tunda suna da yawa aiko su taru, kowa ya kawo idea ɗin shi a ce to a halicce kuda, ba za su iya ba. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu min, idan da shi zubaba kuda zai ƙwace wani abu daga hannun wani, ba za su iya bin shi su finciko wannan abun ba, ba za su iya ba.
Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, wanda ake nema da wanda shi yake neman duk gaba ɗayansu sun yi rauni. Wanda ake nema a gurin shi da wanda shi ya je gurin wannan ɗin nema duk gaba ɗaya sun yi rauni. Waye mara rauni a cikin su? Kowa dai ya san tun da aka haife shi ya ji ana cewa Allah, kuma bai taba jin a ranan da zai waye gari mutum ya kai yammaci ya sake kwana bai ji an kira Allah ba. In shi bai kira ba dai sai ya ji wani ya kira. Kuma haka nan kakannin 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 shi haka suka yi. Saboda shi Allah gagara ba dauni, shi komai yana karewa, amma shi wa ya baka wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, shi wanzaje ne baya karewa. Kuma kullu yawmin huwa fi sha'an, a kullun yana cikin gabatar da mai sha'ani. Ya ba wannan, ya hana wannan, ya ba wannan, ya ba sama wannan rashin lafiya, ya ba wannan lafiya, ya ba wannan arziki. Mai neman haihuwa ya bashi, mai neman abin suna matan shi ta haihu ya bashi in ya roƙe shi. Kowa kullum Allah yana raba muku aiki, kowa kullum sai Allah ya bashi. Kuma idan Allah zai ci gaba da bayarwa, kowa ya bashi abin da yake so, Allah ba za ku iya ragan Allah da komai ba a cikin mulkinsa. Ma na ƙasa zalika fi mulkihi shay'a, ba abin da za ku rage Allah da shi a cikin mulkinsa. Idan da kowa da kowa za a haɗu mutanen duniya, kowa ya tambayi Allah abin da ya fi so, Allah ya bashi. Kai kowa ya roƙi girman duniyan nan gaba ɗaya da abin da ke cikinta, Allah ya ba kowa da kowa. Wallahi ba a rage Allah ba daidai da a sanya allura a cikin teku a fitar da shi. Idan alluran nan ya rage wani abu a cikin teku, to kun rage Allah cikin mulkin shi. Ka san ko a kofi ne aka kawo ruwa aka sa allura aka fitar, ai bai rage komai ba a ciki ko? To Allah shine abu roƙo. Duk wani matsalan ka kai mishi kawai, kada ka nema wani, kada ka kai ma wani. Mutumin da yake da rauni, yana ba haya, yana fitsari, yana cin abinci, yana iya jin yunwa, za ka ɗauki abin da ya cancanci Allah ne ka kai masa, sai ka kai ma wani, shi da bai iya magance ma kanshi wani abu ba. Ka ga mutum yana neman kuɗin shi, lokacin ba wanda ya san shi, yana ta ƙoƙarin tarawa, sai ya gama tarawa sai kuma ga wani ya bullo mishi, wai zai nuna mishi yadda zai iya kara kuɗin. Da Allah ko wanda ya kai wannan jahilci, lokacin da ya nema fa ba da shi suka tara ba, bai ma zo ya ce ba za zuba hannun jari na a cikin dukiyanka ba, a'a, wanda wannan ma na sarari kenan. Amma sai da ya gama tarawan sai ga ya kira shi, to ka san yanzu Allah ya ɗaukake ka, idan akwai magauta, akwai masu sa ido da sauransu, idan ba baka wannan hatimin ba, ba maka wannan addu'an tsari ba da sauransu, kuɗin ka zai ɗaiɗaice. A'a, a lokacin nan da Allah ya bashi, kuma shi bai san lokacin da Allah ya bashi ba fa. Kuma shi abin mamaki, saboda jahilci sai ya yadda eh fa gaskiya ya kamata, sai a bashi. In kuma kuɗin ya ci gaba da haɓaka, sai ya ga shi kenan ya mai da lamarin shi komai ga wannan. Duk abin da ya samu sai a ai kariyan wani ne, ko an tare su a hanya, barayi sun tare su, shi ba samu an karɓi nashi ba, kila dama wannan ya bashi wani laya, sai ce aha, ai na gama da su, ai ba su ganni ba ne. Kaga mutum ya lalace kenan. Allah ka tsare mu da shirka. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, idan da za ku kwana kiransu, ku ta kiransu, wallahi ba za su ji kiranku ba. Kamar waɗanda ake bauta musu na daga salihan baya wanda su riga sun mutu, kila ma ba su san ana bautan su ba, ko ba su ce a bauta musu ba, ko ba su san ma ana bauta musu ba. Ko daga cikin annabawa da ake bautan su, kamar Annabi Uzair, kamar Uzair da Annabi Isa. Wa qalat al yahud Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Duk ba su san ana bautan su ba. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, idan da za ku kwana ku ta kiran su, ba za su amsa muku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ba za su iya amsa muku su biya muku bukatun ku ba. Shine kamar mala'iku kenan da akwai masu bautan su aiko, da kuma wasu mutanen da suna raye ana bautan su. To ko da ko kun je gurin su su biya muku bukatu, ba za su iya ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma a gobe kiyama suna kafirce ma shirkan da kuka yi da su. Kun hada su da Ubangiji, su za su butulce su sai a'a, su ba su suka ce ku yi ba. Ranar da za a yi bayayyan zance, sashi na jifan sashi da munin zance, ana tsine ma juna. Suna cewa ga waɗanda suka batar da mu, su kuma suna cewa ta ina kuka ga mu.
Ranan da nadama baya amfani. Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu kabir. Ba ƙwararren mai baka irin wannan labari sai Allah maɗaukacin sarki, shine wanda zai baka labarin komai da komai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, mutane duk duniya. Wannan sura yana ta ambaton ya ayyuhan nas. Me yasa? Saboda dama suran kafin mu fara karatu mun ce abin da ke karantarwa shine tsintsan tauhidi. Shi yasa yake magana da duk mutane su lura, duk mutanen duniya su lura, duk waɗannan ababai da muka yi ta lissafawa tun farkon suran, misalai da ake ta bugawa, wa ya halicce kaza, wa yake yin kaza, wa yake yin kaza, ai duk sun san Allah ne. Ke yasa Allah yana magana ne jimila da mutanen duniya baki ɗaya. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, dukkan kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Kowa talaka ne, kowa mabukaci ne a gurin Allah, kowa kuma yana neman bukatu a gurin Allah. Ko ya nema ko bai nema ba, lallai dai akwai abin da Allah ya mushi. Ko ni'iman gani da ni'iman ji da ni'iman tafiya da ni'iman abincin da yake ci, ko da bai roƙa ba Allah ya bashi. Da ka roƙa da kar ka roƙa, in Allah ya ga dama zai ciyar da kai, kuma rana gobe kiyama ya maka hisabi akan irin abin da ka ƙi na roƙon nashi. To duk kowa da kowa fakiri ne, bi ma'ana mabukaci ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci wanda wadatan shi ya buwaye kowa da kowa, ya isar ma kowa da kowa, kowa a cikin wadatuwan shi ne yake amfanuwa. Alhamid, sannan Allah shine abin yabo kuma abin godiya. In ya sha'a yuzhibukum, Allah ya ce idan ya ga dama yuzhibukum sai ya tafiyar da ku, wa yati bi khalqin jadid, sannan ya halitta wasu sabbin halitta, ya zo da wasu sabbin halitta na daban wanda ba ku ba. Tunda an ce ku yi kaza, ku bar kaza, kun ki. In Allah ya ga dama ba abu ne mai wahala a gurin Allah ba ya shafe duniyan baki ɗaya ya sake yin wani halitta. Ba shi ya halicce ku ba. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Duk lokacin da Allah ya nufaci wani al'amari ya kasance, ya gudana kawai, shikenan sai ce abin ya kasance ne kawai. Saboda hakan Allah ya ga dama sai ya shafe duniyan gaba da ya sake yin wani halitta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan a gurin Allah ba wani abu ne mai girma ba. Ba zai buwaye Allah ba, zai rinjaye Allah ba, wai gurin cewa ya shafar da ku gabaki ɗaya ya ƙara halittan wasu wanda za su yi bauta a gare shi, ba wani abu ba ne a gurin Allah madaukakin sarki. Ina ga lokaci yayi, mun zo daidai time. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakurai Allah ya gafarta mana, ajizanci ne irin namu da kuma ƙarancin ilimi. Wa alaikum assalam. Na'am. Zai ɗauki azumin shi, ba abin da ya mashi. Ko da ma yana tsakiyar azumin ne, ko da rana ya yi mafarki cewa kuma ya gama ni, azumin shi bai karye ba. Ka fahimta? Azumin shi na nan tun da mafarki ne.
Sai wankan sarki haka, za ka iya yin sallah da wankan kafin ka yi alwala?
A za ka yi, eh, za ka yi sallah da shi, duk da daga cikin malaman fiqh suka ce idan dai tafin hannunka bai taɓa al'auranka ba. Ka fahimta? In dai nan ɗinka bai taɓa al'auranka ba, da ma'ana gabanka, to za ka iya yin sallah da shi abinka. Eh, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kurakurai Allah ya yafe mana. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, wanda za su zama damuwa gare mu Allah ka musanya mana da lafiya alkhairi. Ya Allah, bayinka da kake yin ta wannan wata, Ubangiji ka sanya mu da gaske. Ya Allah, muna roƙonka albarkan wannan wata ka sada mu da shi ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.